Yi na wanda ya yi muni. To sai Allah ya ce fa ma kana jawabu qaumi.
Allahu Akbar.
Jawabin da mutanen Annabi Lutu suka yi wa Annabi Lutu bai zamo ba illa face kawai illa an ƙalu, face sai suka ce akhriju ala Lutin min qaryatikum. Abin da ya fitar, a fitar da Annabi Lutu, a fitar da Annabi Lutu da ahalinsa daga alƙaryar nan taku, a fitar da su gaba ɗaya. Me yasa za a fitar da su? Innahum unasun yatatahharun, domin su mutane ne da suke neman tsarkaka ga abin da muke yi.
Subhanallah.
Mutane ne wanda suke isa matuka wajen tsarkaka, sun tsarkaka ga abin da muke yi, suke yi da zai kyautuwar mazaje, to su sun tsarkaka ga wannan. Kuma suna kuma inkarin kuma wanda ya yi. Shi mana yadda tsarkaruna, ma'ana sun isa matuka wajen tsarki ko? Ka san a cikin fiƙi muna da alma'u tahir da kuma almutatahhir ko? Akwai ruwa mai tsarki wanda in ya wata tufafin ka ba sai ka wanke ba, kana yin ibada. Akwai kuma ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, wanda bayan shi mai tsarki to kana iya kuma kusar da najasa da shi. Ya an gane ka kamar ruwan, kamar ka ce ruwan koko, ruwa ne mai tsarki, amma ba mai ba.
Ba zai tsari, ba zai ibada ba.
To na ce unasu yatatahharun, ma'ana waɗanda suka isa matuƙa wurin tsarki, ma'ana sun tsarkaka ga abin da muke yi, kuma suna inkarin abin da muke yi, suna neman sai ma mun tsarkaku ga abin da muke yi. To tunda sun kasance suna nuna su masu tsarki ne, to babu abin da ya rage sai dai mu fitar su daga wannan gari kawai. Su ba su yi ba, kuma suna cewa sai an daina yi. To wannan ba zai yiwu ba, sai sun bar garin nan. Shi ma wannan kusan ya dace, ko kuma a ce shi ma wannan wato faɗakarwa ce da su mutanen Makka, domin cikin abin da suka kyamaci manzon Allah, suke kin manzon Allah, akwai irin wannan. Ya ce kada shi baya bauta wa gumaka, kuma ya ce a daina bauta wa gumaka.
Gaskiya ne.
Ka kenan ya takura musu ko? Sannan abu na biyu, su ma ko daga cikin abin da suka nema su wa manzon Allah shine a fidda shi daga ina?
Cikin Makka.
Daga garin Makka. A fidda shi. Saboda me? Domin shi ya iya bauta wa gunki, kuma yana cewa a daina bauta wa gunki.
Inkari.
Shi ma ga Annabi Lut ya ba za su yi luwaɗi ba, kuma suna cewa ba za a yi luwaɗi ba. To kaga shi ma kuma, kaga wannan kissar ita ma wato izina ce ga su mutanen Makka. Cewa irin wannan abin da ku yi faru tsakanin ku da manzon Allah ya faru tsakanin Annabi Lut da mutanensa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Amma mai gari ya waya, ga abin da gari ya waya. Allah ce fa anjaynahu, sai muka tseratar da Annabi Lutu wa ahlahu, da shi da iyalinsa, illa imra'atahu, a iyalin nasa in banda matarsa, in banda matarsa. Qaddarnaha min al-ghabirin. Allah ya ce mun sanya ko mun hukunta ko mun kaddara tana daga cikin ga halakakku, tana daga cikin wanda za su wanzu a cikin azaba. Wa amtarna alaihim matara, muka yi musu ruwan azaba ruwa. Wa amtarna alaihim, muka saukar da ruwa a kansu, matara, ruwa wanda yake na halakawa, ruwa wanda yake na azaba. Inda Allah subhanahu wa ta'ala gabaki ɗaya shi da aka babbake garin gabaki ɗaya a ƙone shi. Allah ya ce fa sa'a matarul munzari, wato ruwan masu gargaɗi, ruwan waɗanda aka yi wa gargaɗi, ruwan azaba da aka yi wa waɗanda aka gargada, shine ruwa da aka yi musu na duwar wasu daga sijil, daga sijil. Allah ce fa sa'a, wanda ya yi muni, ma'ana abin bai daɗi ba, abin ya munana. To bayan Allah ta'ala ya gama bayanin wannan kissosin annabawan nan da kuma abin da ya biyo na fahimci, sai Allah ya biyar da bayani akan ikonsa da wahadaniyarsa. Sai Allah ce qul alhamdulillah, ka ce dukkan yabo ya tabbata ga Allah wanda ya halakar da waɗancan al'ummomi. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, aminci ya tabbata ga bayinsa Ya zaɓa da annabta da manzanci. Ma'ana godiya ga Allah da ya halakar da waɗanda, aminci ya tabbata ga bayinsa zaɓaɓɓu da Allah ya halakar, ya tseratar da bayinsa mursalai. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin abin da za ga malamai suka sunnanta ko ai godiya ga Allah, ai salati ga manzon Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala imamil muttaqin, nabiyina Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ayi godiya ga Allah, a kuma yi gaisuwa, a yi salati ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shine wannan ayar, Allah ya yi godiya a kansa, ya yi godiya da aikin nan nasa, kuma ya faɗi aminci da kuɓutarwa da yawa manzanninsa. Allah ka ba mu aminci.
Amin.
Allah ka kuɓutar da mu ga dukkanin aminci.
Amin.
Allah ka ba mu aminci inda ka ba manzanninka aminci.
Amin.
Wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Wato aminci ya tabbata ga bayinsa waɗanda ya zaɓa. Allahu khairun amma yushrikun. Yanzu Allah mahalicci ba shi ne fa alheri ba akan abin da kuke bauta masa? Yanzu Allah ba shi fa alheri ba? Me yasa Allah ya kawo wannan tambaya? Da Allah ya tashi halakar da ku, waɗancan sun kare ku?
Ina.
Sun kare su. To sai kuma Allah ya fara faɗar dalilai. To daga yau karatun mu zuwa na gobe, yau ma har na jibi, dalilai ne da Allah yake faɗar ikonsa da cewa shi kaɗai ne babu irinsa. Shi ne Allah wanda ya cancanci a yi masa ibada. To shi ne Allah ya faɗi siffofinsa wanda yake ba wanda yake da wannan siffofin ba shi. To za mu siffofin yau mun faɗi guda ɗaya, to ga su wajen guda biyar. Siffa ta farko ko aiki na farko, Allah ya ce, amman khalaqa samawati wal ard. Dalili da yake nuna kaɗaitakar Ubangiji shine amman khalaqal arda. Wane ne? Amman yanzu wane ne ya halicci sammai da ƙasai? Waye wannan halitta? Duk waɗanda suke bautawa ba Allah ba, ba wanda ya ce da shi wannan halitta. Sai in kuma an ce wani ya ce shi ya halitta, to kafin ya zo duniya halitta kuma tana nan. To ya aka yi haka? Misali kamar Fir'auna, kaga Fir'auna ai duk da cewa da ya ce shi ne Ubangiji mafi girma, amma da ɗai bai ce shi ya halicci sama da ƙasa ba. Domin ya san yana faɗa haka za a gane shi. Za ce, a to Fir'auna, kafin a haife ka, ai akwai sama, ai akwai ƙasa. Da haka ba zai iya faɗa wannan ba. Kawai sai dai ya tsaya kan cewa shi Ubangiji ne. A nan kawai zai tsaya. Amma ba zai ƙara ba. Misali ya ce, to wane ne ya halicci sammai da ƙasai? Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, wa anzala lakum minas sama'i ma'a. Waye ya sauko muku da ruwa daga sama? Fa ambatna bihi hada'iqa. Fa ambatna, wanda muka fitar da tsirrai na gonakai zata bahjatin, wanda suke masu kyau. Ga su nan tsirrai wanda suke masu kyau, Allah ya fidda su. Waye wannan? Allah ce, ma kana lakum an tumbitu shajaraha. Ba zai yiwu gare ku da ku iya tsirar da waɗannan bishiyoyi ba. Ba za ku iya ba. A ce ku sa, ku fito da bishiyoyi iri a can ƙasa, ya yi kaza, Allah ce ba za ku iya ba. A ilahun ma'a Allah. To tambaya, to yanzu akwai wani abin bautawa da gaskiya tare da Allah? Akwai wanda, akwai a ilahu, yanzu akwai wani abin bauta ma'a Allah, tare da Allah, yanzu da akwai? Allah ya ce bal, amma ba haka nan ba. Duk da wannan dalilai, hum, su waɗannan mutane, qaumun, mutane ne, ya'diluna, da suke daidaita Allah da wani. Ya'diluna, da suke kaucewa akan biyayya ga Allah. Domin kalmar adala, ya'diluna, suna daidaitawa. Ma'ana suna daidaita Allah da suna daidaita Ubangiji da wanda ba Ubangiji ba wajen bauta. Ko ya'diluna, suna kaucewa tauhidi zuwa wani tauhidi. Allah ya gane da mu.
Amin.
Allah faranta.
Amin.